Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Sannu Sannu kashi na 93 na marubuciya Bili Esfari wanda ni Mama Halim nake karanto muku. A can cikin baccin nashi ya soma yin mafarki da ya matuƙar tayar mishi da hankali, wanda bayan mintuna 30 da kwantawa sai ya farka cike da tashin hankali. Ya saki wata irin ƙara da ta sa Hajiya Mama da ke kicin rugowa, wacce sai da ta karaɗe gidan gabaki ɗaya. A yanayin da ta gan shi yana faman gumi da AC da ke kunne ya sa ta ajiye fushin da take da shi, ta matso gare shi tana faɗin, "Lafiya Alhaji?" Ko rufe baki ba ta yi ba sai ga su uncle da dawo wasu daga masallaci kenan suka jiyo sautin ƙararsa suka shigo su ga ko lafiya. Kasa magana yi banda hawaye da gumin da yake keto masa, babu abin da yake yi. A gefe da gefensa su uncle suka zauna suna goge mashi gumin tare da sake tambaye shi me yake faruwa. Da kyar bai iya buɗe bakin sai ce Hajiya Mama ta miko mishi ruwa. Prince ta je ta buɗe ta ɗauko robar ruwa mai sanyi ta kawo mishi, ya karɓa ya buɗe murfin. Ya fara sha da sauri da sauri, tamkar wanda ya kwana da yini bai sha ruwa ba. Har sai da ya shanye ruwan ta sannan ya ajiye robar saman bedside drawer haɗe da goge bakinsa. Sun koyar da kansa yayi na mintoci tamkar mai nazarin wani abu kafin ya ɗago kai ya ce, "Na shiga uku, ni da kaina zan ja yarinya ta shiga cikin wani irin halin da zan gwammaci mutuwata akan rayuwata. Na tafka kuskuren da a yanzu ni da kaina nake tsoron ƙoƙarin gyara shi saboda gudun kar abin da na gani ya faru." Cikin rashin fahimta kalamansa Hajiya Mama ta ce, "Kamar ya Alhaji, ta ya bawa zai kuskure kuma yayi nadamar aikata shi, a ce kuma yana tsoron gyara sa?" Hawaye kwance a fuskarsa wanda ganin sa ya matuƙar tayarwa da yan uwan nashi hankali. Ya sake dagowa yana kallon ta da cewa, "Sosai ina jin tsoron gyara shi, kar mafarkin da ne yanzu ya tabbata." Kusan a tare kafin ya rufe bakinsa suka ce, "Mafarki kuma?" "Yi mafarki." "Ikon Allah, to yaya ai shi mafarki ba gaskiya ba ne, don haka ba ma tsammanin zai faru dan ka gyara kuskuren da ka aikata." "A'a Hussein, so da dama mafarki bayan sallah asuba an ce yana zama gaskiya. Bana son wani abu ya faru da Batul domin ba ko shakka ita ce rayuwata. Na san za ku yi mamakin hakan da na faɗa." A'a Hussein, so da dama mafarkin bayan asuba yana zamantowa gaskiya. Ba na son wani abin ya faru ga Batul domin ita ce rayuwata. Na san za ku yi mamakin hakan da na furta lura da yadda na wofintar da ita na tsawon shekaru. Sai dai abin da ba ku sani ba shine duk tsawon shekarun nan na rayu ne bisa ɗimbin tunaninta, safe, rana da kuma dare. Na yi nasarar cin galabar zuciyata wajen kora ta gidan nan duk da irin son da nake mata. Amma na kasa yaƙi da kwakwalwata da kuma ruhina wajen daina tunaninta. A daren jiya mahaifiyarta ta ganar da ni abin da na gagara ganewa. Balle har na saurari gaskiyar da kuka yi ta ƙoƙarin ganar da ni. Na yi nadamar abin da na aikata mata. Abin da na yi wa 'yata ta ciki na. Na yi ƙoƙarin gyara abin da na aikata, amma sai dai kash, mafarkin da ne yau ya girgiza ni kuma ya raunata zuciyata har nake tunanin ba zan iya ba. Haba Alhaji, sai ka ce ba musulmi ba. Ka yi imani da Allah, ka yi abin da ya kamata, kada ka yi imani da abin da ka gani a mafarki. Tunda sai kan ba ma al'amarin nan kake yi, ka ƙi ka sanar da mu ko menene? Uncle Hassan ya faɗa cike da damuwa. Juyawa Hajiya Mama ta idan ba ta son ya faɗi ko mafarkin me ya yi. Dan Annabi ya ce idan aka yi mafarki mai kyau babu laifi a faɗawa mutane, idan kuma aka yi mara kyau to a yi shiru sannan a yi sadaka. Shi kuma 'yan uwan nasa sun nace akan ya faɗa musu mafarkin da ya yi, kuma ta tabbatar ba abu mai kyau ba ne tunda har ya girgiza haka. Tashi ce ta wuce ɓangaren ta tana share hawayen da suka zubo mata. Ta shiga ban daki ta ɗauro alwala sannan ta shimfiɗa abin sallaya. Ta fuskanci Ubangiji tana mai roƙon shi akan wannan mafarki da Abba ya juya shi ya zama alkhairi. Shi kuwa Abba shiru yayi kafin ya ɗago kai ya kalle su haɗe da cewa, "A cikin bacci na da na farka a yanzu cikin wannan yanayi na yi mafarkin Batul ita da mijinta sun kamo hanya za su zo nan Kano. Su da yaransu 'yan biyun da suka haifa. A hanyarsu ta zuwa sun yi hatsari. Mijinta ya mutu. An kai ta asibiti an mata tiyata an ciro 'yan biyu, mace da namiji. Babban tashin hankalin ko da ta farfado, ta farfado ne da matsalar hauka sanadiyar buguwar da ta yi.
An kira mu bayan faruwa haɗarin, an ba mu yaran nasu, ba su yi komai ba, babu abin da ya same su. Ɗayar kawai ce ta yanke a gefen fuskarta. Gabaki ɗaya na ruɗe, Batul ɗina ta haukace a cikin mafarki na da abin da ne mata, amma ba ta yadda da kowa ba sai ni. Hatta likitocin da mahaifiyarta dukan su take yi, babu wanda take ambata a bakinta sai ni, babu wanda take saurara sai ni. Ni kaɗai ke iya kusantar ta, bata ji min ciwo ba. Hakan yasa soyayyar da nake yi mata naki bari ya kula da ita yadda ya kamata a asibiti. Da kaina na ɗauko ta na da ita gida ina kulawa da ita. Hatta yaran da ta haifa in ba ni na riƙe su na kai su wajenta ba, ba ta ba su nono sai ni. Mun yi magani har mun gaji, amma Batul ɗina ta kasa dawowa hankalinta. Ga mijinta ya mutu, ga ƙananan yaranta ta bar mana da duk inda muka kalle sai mun zubar da ƙwallon tausayin su. Gashi mahaifiyar mijinta ta kasa manta da abin da na yi mata, wanda ku ba ku sani ba, har tana kuka da ni akan laifin da na aikata, tare da tabbatar mini da kowaye ubansa. Na matuƙar girgiza da mafarki na nuna mini mahaifin yaron da na sana a duniya. Kuma nake shekanta sa duk da an faɗa mini mahaifinsa, kuma mahaifin nasa ya zuwa daidai lokacin da nake buƙatar taimakon tawa yarinyar. Da zummar taimakon mu ba tare da na san shi ne mahaifin mijin Batul ba. Ina jin tsoron kan wannan mafarki ya zamo tamkar ishara ce ake mani da abin da zai faru da ta da kuma mijinta. Haka ya ci gaba da ba su labarin mafarkinsa da ya yi, wanda tun a farkon littafi ya zamo shine shimfidar wannan labari, har ya kai ƙarshe yana mai fashewa da wani irin kuka mai ban tausayi. Hatta su kansu sai da suka ji jikinsu yayi sanyi. Tabbas mafarkin nasa akwai ban tsoro da firgitarwa a cikinsa. Ganin duk yanda ya biya sare ya sa su ƙarfafa masa gwiwa ta hanyar rarrashinsa tare da maganganu masu daɗi da za su kwantar masa da zuciya. Suka nuna mashi cewa mafarki fa ba gaskiya ba ne, insha Allah babu abin da zai faru. Bin siye da kallo suka jinjina mashi kai alamun tabbatar masa da abin da suka faɗa dan ya sake samun nutsuwar zuciya. Uncle Hassan ya ce Uncle Hussein ya kira masa Shirabil ya ɗauko masa wayarsa a ɗaki. Shiru ya biyo baya na wasu mintuna sanadiyar wayar da Uncle Hussein ke yi. Sai ga Shirabil, wanda shine dan Uncle Hassan na biyu, ya shigo sanye da doguwar rigar sa jallabiya, riƙe da wayar Uncle Hassan, da alama daga bacci ya tashi. Yana shigowa gaban Abba ya sake faɗuwa, don ba zai manta ba har da shi ya gani a cikin mafarkin. Dan shine ma ya ta kula da yaran Batul, kuma sanadiyar yaran ne ya haɗu da mutumin da shine mahaifin mijin Batul, har ya kawo musu shi a matsayin wanda zai taimaki rayuwar yarsa. Har ya karaso cikin ɗakin ya gaishe su, ya mika wa Uncle Hassan wayarsa, ya fita idan Abba na kansa. Bugu ɗaya Uncle Hassan ya wayar Batul ta shiga ta fara ruri. Cikin jin daɗi Batul da ke zaune tana karyawa, Little ya kawo mata wayar ta ɗaga haɗe da cewa, "Uncle, barka da safiya, an tashi lafiya?" "Lafiya kalau Batul ɗin Abba, ya kike, ya nauyi?" A kunyace ta amsa da alhamdulillah, tana ci gaba da cewa, "Uncle, ya Abba na yake, yana nan dai lafiya ko?" Kallon Abba da ya rintsa idanuwa, wasu zafafan hawaye suna zubo masa. Jin shine mutum na farko da ta fara tambaya kaf cikin ahalinsu. Kuma haka take a duk lokacin da ta waya da ɗaya daga cikin 'yan gidan, to shine mutum na farko da take fara tambaya. Yace, "Lafiya kalau abbanki yake Batul, ya matayen namu?" "Suna wajen gwaggo uncle, kowa dai lafiya ko?" "I Batul, ya mai gidan naki?" "Muna lafiya uncle." Wayar shi abbana zai yafe mana dagare ko uncle, ina matuƙar kewarsa da kuma yan uwana sosai. Ku ƙara roƙa min yafiyarsa uncle, kun ga wannan karan ma likitoci sun ce ba zan yi haihuwa da kaina ba. Ina tsoron kada na koma ga Allah abbana na fushi da ni, na Allah ku ce ya yafe min. Ta kare maganar tare da sayatsa tana goge ƙwallon da suka zubo mata, tana kallon Little da ke fama mammatsa mata kafafuwanta. Tsananin tausayin da ta ba Uncle Hassan ya sa bai tsaya yin komai ba, ya nana wa Abba da tun da sautin muryarta da yake saurare ta sa shi rufe idanuwansa. "Hello uncle," ta ƙara faɗa daidai lokacin da wayar ta sauka kunnen sai ya sa saurin buɗe idanuwansa haɗe da cewa, "Hello Fatima." Wata irin zabura ta haɗe da miƙewa tsaye lokaci ɗaya, wanda sai da abin cikin ta ya juya. Ta yi saurin dafe mararta tana ƙoƙarin kiran sunan mahaifinta dan gaskata abin da kunnuwanta suka jiyo mata. Cikin rawar murya ta ce, "Abbana." "Na'am Batul," ya faɗa yana share hawayen idonsa. Yana jin tashin sautin muryarta sanda take furta alhamdulillahi da ƙarfi tare da juya cikin ƙarfin hali ta kalli gabas. Ta sujjada godiya ga Allah. Sannan cikin muryar da ke nuna a kukan farin ciki ta ci gaba da cewa, "Na tuba abbana, ka yafe min.
Gabaki ɗaya rayuwa babu kai Abba, wani iri nake jin ta. Na yi kuskure matuƙa wajen kafiya akan abin da zuciyata ke so, duk da kuwa alkhairi ne sanadiyar nisanta ni da kai da kanka. Ba zan ƙara ba Abba na, ka yafe mini. Ki kwantar da hankalinki Batul, na yafe miki. Ni kaina tirsasa zuciyata kawai nake akan sai ta haƙura da ke, amma ina matuƙar shan wahala a dalilin kewarki da a koda yaushe ke addabar zuciyata. Idanuwa na cike suke da mararin son ganin ki a koda yaushe, amma son zuciya da kuma sharrin Iblis la'anannan Allah ya sa ni barin su cikin kishirwar son ganin ki. Ki yafe min yata bisa tsatsauran hukuncin da ne miki. Ki yafe min haƙƙin da na tauye miki tsakaninki da mahaifiyarki da kuma yan uwanki. Na yi nadama sosai, kuma ina matuƙar buƙatar son kasancewa tare da ki har iya ƙarshen rayuwata. Ki manta da wancan hukuncin da na yi a gare ki, domin mahaifiyarki ta nuna mini kuskuren yin hakan. Ni mahaifinki ne kuma nan gidanku ne, baki da wani shamaki tsakaninki da shi har iya ƙarshen rayuwarki. Kin ji yata? Abana, ina ƙaunar ka, ina matuƙar son ka. Ba zan taɓa mantawa da kai ba, ba zan daina kallon ka a matsayin ubana ba. Ni ce ne maka kuskure, kai ba mai kuskure ba ne a gare ni. Ka yafe mini, ni ce mai laifi a gare ka. Ba zan daina roƙon yafiya ba har ƙarshen rayuwata. Ina matuƙar ƙaunar ka sosai. Na yafe miki yata, ni ma ina ƙaunar ki sosai, ya faɗa yana dariya. Lokaci ɗaya hawayensa na ƙara kwaranya, wanda ga dukkan alama waɗannan sun bambanta da waɗanda suke zubowa a da. Tun suna wayar a zaune har ya miƙe suna ci gaba da wayar yana dariya. Kallo ɗaya za ka yi mishi ka gano tsatsar farin cikin da ke tattare da shi, saboda yanda wani annuri ke fita a fuskarsa. Murmushi sa'an kullu suka yi haɗe da miƙewa za su bar ɗakin. Ya daga musu hannu alamun su tsaya, wanda sai da hakan ya so ba su dariya. Batul kuwa tuni ta samu kafafuwan Little da shi ma farin cikin sa ya kasa boyuwa. Ta yi matashi da su tana ci gaba da waya da mahaifin nata. Cikin sanyin murya ta ce, "Abbana, ina so na zo na ganka, ina matuƙar kewarka sosai." Wani irin faduwar gaba Abba ya ji jin abin da ta faɗa, da sauri ya ce, "A'a Batul, dan Allah kada ku zo, kin ji ko? Ina an ce tsohon ciki ne da ki, to ki bari bayan kin haihu sai ki zo, kin ji ko?" Shagwabe fuska ta tamkar tana gaban sa da cewa, "Abbana, da sauran lokaci fa, saura kwana 13. Kuma ga wani watan ma za a yi aikin, ni dai zan zo na ganka Abbana." "A'a Batul, kada ki zo, kin ji ko?" "A'a Abbana, ni dai ka bar ni in zo, in ya so ko kwana 3 ne kaɗai sai na yi. Kaji?" Batul, "Abba, ni dai zan zo, ko baka yafe min ba ne?" Cikin rudewa da rashin sanin yadda zai fahimtar da ita abin da yake nufi, cikin wani irin ƙarfin murya ya ce, "A'a, kada ki zo na ce Batul, kin ji ko?" Tashi ta zauna a tsorace kamar za ta kuka haɗe da cewa, "To Abbana, shikenan, ba zan zo ba. To shikenan Abbana, ba zan zo ba." Ta faɗa cikin muryar da ke nuna hakan bai mata daɗi ba. Dan sassauta murya ya cikin sigar lallashi ya ce, "Sorry my daughter, kin ji? Kin ga cikin ki ya tsufa, bai kamata a ce kin yi doguwar tafiya ba. Ki zaman ki a gidanki, insha Allah da kaina zan zo na ganki." "To Abbana, amma me yasa?" "Ba komai, ina shi mijin naki?" Ya faɗa hakan dan ya basar da magana saboda baya son ta yi musu tsawo da dole sai ta sa ya amince mata akan ta zo din. Mika wa Little wayar ta tare da tashi ta bar wajen tana kuka. Me yasa abbanta zai hana ta zuwa lokacin da take son ganin shi? Alama ya manta da tsawon shekarun da ta kwashe tana jiran ganin wannan ranar. Ko dai wani abin ya faru a gidan da baya so ta sani. Shi yasa abbanta sakowa daga fushin da yake yi da ita. Gaskiya akwai ɓoyayyen al'amari da ke faruwa da bata san da shi ba. Ba don haka ba ya kamata a ce shi ma zai yi farin ciki idan ta ce za ta zo, tunda yana son ganin ta. Waɗannan tambayoyin da wasu wasun da ta dinga yi a zuciyarta tana kuka har zuwa lokacin da Little ya gama waya da abban ya biyo bayan ta. Sosai Little ya farin ciki da zuwan wannan ranar da hawayen gimbiyarsa za su daina zuba saboda kewar mahaifinta, kuma ya ji daɗin yadda mahaifinta ya ce masa ba komai yanzu a ransa akan auren 'yar tasa da ya fahimci abin da ya kasa fahimta, kuma ya roƙe shi yafiya tare da sa mishi albarka sosai. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanim nake cewa a yi saurare lafiya.